Da a ranar jiya ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya halarci ruhe wasar ƙwallon ƙafa, musamman ma a cin kohi na ƙasa na 2024. Wannan gasar ta ƙwallon ƙafa da aka gudanar tsakanin AS Fan da kuma USGN. Bayan kammala gasar dai, AS Fan ce ta lallasa wato USGN da ci 1 mai ban haushi. Akan haka ne a yayin ruhe wannan gasar ta wannan shekara, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da ya je da sunan shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, ya yi tsokaci.
A matsayina na tsohon ɗan wasan motsa jiki, na san irin jin daɗin da ake ji idan aka ci nasara a wasa, kuma ina goyon baya da jajanta masu waɗanda aka kasa. Saboda haka wasa ya gada, wata rana a ci nasara, wata rana kuma a faɗi. Firaminista ya ci gaba da cewa, na ga matasa masu jini a jaka da suka nuna za su iya, matasa ne da ya kamata a jinjina ma kenan. Da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani da na wakilta, shi ma yana musu jinjina ta musamman.
Daga nashi waje, gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asman Abdu Haruna, a yau ina ne ya gudanar da wani zaman taro a ofishinsa. Wannan kuma domin nuna gaisuwa ta shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, tare da mambobin gwamnatinsa akan yadda 'yan ƙasar Nijar, musamman ma mazauna nan babban birnin Yamai, suka karɓi kiran magabata na wannan kasa na fitowa kwansu da kwalkwatansu da suka yi domin tarban shugabannin ƙasashen mambobin ƙungiyar AES da suka zo domin halartar zaman taro na ini ɗaya da ya gudana a ranar Asabar da ta gabata. Gwamna ya bayyana cewa bisa ga duka alamu mazauna nan babban birnin Yamai sun nuna iyauci da kishin wannan kasa ta ta Nijar da kuma karɓa wato kiran da shugabanni suka yi musu a da yaushe. Ga abin da gwamna yake cewa.
Allah mai kowa mai komi ya sa shekaran jiya an yi taro na shugabannin AES nan ga Yamai. Shi ne babban taro na shugabannin AES da an fara yi. Aka yin shi, an yi communique da yawa saboda a ce ma al'umma ta hito ta tarbi wayan gaban manyan baƙin namu. Mutanen Yamai da kewaye sun amshi amsa, sun zo sun nuna iyauci da mutunci na kare ƙasarmu ta Niger, na tarbon da an kai ma wa'in ga baki, tarbo da an daɗe cikin ƙasarmu ba ga irin shi ba. Shi ne ya kai mu Juma'a da marace an ka tarbi Son Excellence le Capitaine Ibrahim Traoré, mai shugaban ƙasan Burkina Faso. Ya ji daɗin tarbon da an ka mai, da an ka kuma an ka zo an kai tarbo na Son Excellence Colonel Assimi Goïta, président na transition kin Mali, chef de l'État. Kun hito ƙwanku da ƙwalkatanku an kai mai tabo wanda ya kamata. To saboda wanga mun ka ce ba za mu tsaba sai mun taho ga sunan mai ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, ga sunan Premier Ministre Ali Lamine Zeine, da duka mambobi na CNSP da duka mambobi na gouvernement, mu kawo godiya duk ga al'ummar Niger, duk ga al'ummar Yamai, saboda ƙoƙarin da sun kai sun ka kawo ma wanga baki tarbon da ya kamace su. Mun gode, Allah ya saka muku. In kuma an ka kire ku gobe, wanda kun ka nuna duk gudan duniya ta shaida, muna son kuma a maimaita mana shi.
Gidauniyar Ceton ƙasa ta FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa zuwa ga hannun 'yan ƙasa na gabas da na yamma a koda yaushe. Wannan kuma domin karɓa kiran shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, da ya yi wa 'yan ƙasa na kowane ya yi abin da ya kamata domin ceto wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma domin saka su a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan rabana atina da ke cikin halin kakanikai a koda yaushe. A yau innan shugabar gidauniyar, Madam Bara Hajja Rakiya, ta jagoranci karɓar gudunmuwa daga hannun wasu daga cikin 'yan ƙasa. Wasunsu sun bayyana wa abokan aikinmu dalilin da yasa suka kawo nasu gudunmuwar.
Na farko dai ni na kawo contribution ina nake ba Ba da yawa ba, amma alhamdulillah kadan ne, c'est symbolique. Ba kuɗi ne ana ke magana. Wani ya zo ko zono ya zo ya yi geste engagement ne. To maintenant yanzu ina gaida kowa da kowa, ina fata alheri shugaban ƙasarmu Abdurrahman Tchiani da gwamnati, ina gaida kowa da kowa.
Sunana Maryam Nuhu Sallau. Yau na zo nima in kawo contribution ita a cikin wanga gidauniya da aka dora na Fonds de Solidarité, dan kowa ina son kowa su gani, da yara da manya da ƙanana, kowa yana iya yin participer ya kawo shi ma gudunmuwar shi a cikin wanga. Ina so in ce muku wanga ba na harin ne ba, in wa'in sun tuno na yi na harko, yanzu kuma ina ƙara yi, dan in ce muku in mutum ya yi so guda ba shi kenan ba, in yana so kuma yana ƙara komowa ya yi.
Matsayinmu na shugaban lakwal, yau mun zo mu kawo ƙoƙarinmu bisa ga kiran da aka yi bisa ga 'yan ƙasa. Allah ya sa mun zo yau mun kawo bourse da biyar, kowace tana ba da incin karatu shekara 5 a lakwal mu. Bourse uku niveau supérieur, bourse biyu niveau moyen. Jimilin su kuɗin su ya tashi miliyan 6 da jika 600. Muna fata bayan mu waɗansu su kawo goyon baya da kiran da aka yi na 'yan ƙasa. Allah taimaki garinmu, Allah taimaki Niger, Allah taimaki shugabanninmu, Allah ba wannan fonds sa'a da ƙoƙarin samun sauran contribution, insha Allah.
A wannan rana ta Litinin ne ministan da ke kula da matasa da wasannin motsa jiki kuma kakakin gwamnatin majalisar CNSP, Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman, tare da rakiyar masu ruwa da tsaki kan sha'anin ci gaban ilimi, musamman ma na yara da ke koyan aikin hannu da fasaha, suka kasance domin gabatar da jarrabawa a hukumance zuwa ga wayannan ɗaliban bayan kammala ɗaukar horo na shekaru 4. A hukumance a nan babban birnin Yamai, ɗaliban za su gabatar da wannan jarrabawar ne su 104 da suka zo na jihar Tilaberi da jihar Dosso da kuma na nan babban birnin Yamai. Shugabar da ke kula da alkalai a wannan jarrabawar, Madam Sheikh Reni Jolie, ta bayyana wa manema labarai cewa wayannan ɗaliban da suka zo a cikin jihohi uku da suka hada da na jihar Tilaberi da na Doso da kuma nan babban birnin Yamai sun kasance su 104. Na nan babban birnin Yamai na su ɗalibai 82, na Doso kuma na su 9, na Tilaberi kuma mutum 13, yayin da mata na su 59, ɗalibai maza kuma 45. Za su gabatar da wannan jarabawar ne akan fannuka daban-daban kusan fanni wato biyar, yayin da kuma take fatan Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a. Ta bayyana cewa dai bayan ɗaukar horo na shekaru 4, wayannan ɗaliba a yau innan za su gabatar da wannan jarrabawar domin samun takardar wato kammala ɗaukar horonsu. Yayin da shi ma minista Kanal Manjo Ahmad Abdulrahman ya yi fatan sa'a zuwa ga wayannan ɗaliban, yayin da ya yi kira zuwa a gare su da kowane ya sa abin da ya kawo shi domin ganin cewa sun bayar da sakamako mai kyau. Yayin da a gehe ɗaya, a irin wannan jarabawar da ake gudanarwa a hali yanzu a dukkanin jihohi na wannan ƙasa ta ta Nijar, a jihar Damagaram ma magatakarda na gwamnan jihar Damagaram Haru Mama ne ya jagoranci kaddamar da wannan jarabawar zuwa ga ɗaliban. Hadiza da kuma wato Ali Habu sai kuma ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan shine a karo na farko da aka shirya ita wannan jarrabawar ga ɗalibai da ke ƙarƙashin ofishin ministan da ke kula da maganar wasannin motsa jiki da al'adu, wanda ke cikin wato makarantu na harkar al'adu da suka hada da ɗalibai na jihar Maradi, Difa da kuma jihar Damagaram, wanda yawansu ya kai 133 da ake yin ita wannan jarrabawar a wannan birni na Damagaram, a cewar shugaban jury da ke kula da santar na Damagaram, Muhammad Salisu Usman.
Wannan jarabawa yi na farin ne da aka kawo yara wanda suke wannan karatu na koyan aikin hannu na ministan wasannin motsa jiki da al'adu. Makarantun sun jima suna aiki, amma Allah da ikon shi ba a samu ba aka jaraba su don a ba su takardar su sun iya aikin. Amma yanzu da Allah ya ba mu ikon yin wannan, gwamnati bata sai kasa a guya ba, sun sa duka abin da ya kamata don wannan jarabawa ta yi kyawu. Yaran kuma in sun ida sun san da suna da takardar su da take nuna sun iya aiki. Duk wani wanda yake da buƙatar aiki irin nasu, shi ma zai yarda da su ya ba su aiki.
A lokacin da yake kaddamar da ita wannan jarabawar, magatakarda na Jihar Damagaram Haru Mamman da sunan magabata na koli ƙara ma ɗaliban ƙarfin gwiwa tare da yi musu fatan Allah ya ba mai rabo sa'a. Magatakarda na jihar Damagaram Haru Mamman ya ci gaba da cewa an ɗauki ƙwararrun matakai don ganin an yi ita wannan jarrabawar cikin kwanciyar hankali da lumana. A gurin ita wannan jarrabawar, wato magatakarda na jihar Damagaram na tare da rakiyar mataimakin magatakarda da wakilin sarkin Damagaram da darakta na jiha na wasannin motsa jiki Zaika Ilu Salifu da wakilan jami'an tsaro daban-daban na wannan jiha ta Damagaram.
Rahoton Hadiza Yakuba da kuma Ali Habu a jihar Damagaram. Har yanzu dai muna jihar ta Damagaram, inda albarkacin ranar 1 ga watan Muharram a jerin watanni na addinin Islama, wato sabuwar shekara kenan. Hijirar fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Shugabannin wato makarantu ne na addinin Islama na jihar ta Damagaram game da magabata na bariki suka gudanar da wa'insu ayyuka na alkhairi albarkacin wannan rana, musamman ma na bayar da gudunmuwa a gidajen asibiti da kuma wato gidan yari. Haka haka ne abokan aikin mu da suka rake su a cikin wannan aiki na alkhairi, musamman ma Kasu Mutari da Lawali Usaini, su aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
A wannan jiha ta Damagaram, al'umma musulmi tubarkalla sun yi shagugula daban-daban na girmama wato wannan rana ta farkon shekarar musulunci, wato shekara 1446. Albarkacin haka al'umma musulmi a ƙarƙashin inuwar wannan babban tsari na ƙungiyar makarantu daban-daban ta wato wannan jiha sun gudanar da addu'a da karatun Alƙur'ani mai girma, sannan sun rarraba kyaututtuka daban-daban zuwa ga yara ƙanana na gidan marayu da gajiyayyu masu ƙaramin ƙarfi, sannan kuma da waɗanda ke gidan kurkuku, wato gidan kaso na nan Damagaram. Shugaban haɗaɗɗiyar wato wannan ƙungiya gabaki ɗaya na ƙasa na wato ƙungiyoyin makarantu na huskar addinin musulunci, Malam Muhammadu, da kuma babban imamin Juma'a na wato Damagaram, dukkansu sun yi unhwani da wannan dama domin nuna goyon bayansu ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP, musamman ma ga shugabanta Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, bugo da ƙari shugaban ƙasa, da kuma firaministan ƙasarmu, shugaban gwamnati, shugaban sha'anin tattalin arziki da kuma harkar kuɗi, Alhaji Ali Muhammad Lamine Zeine.
Ƙasanmu, Ubangiji Allah sa ta zauna lahiya. Allah kare mu, ya kare magabata da sojawanmu da mu kanmu baki ɗaya. Allah ka ba mu rinjaye bisa Yahudu da Nasara da dukkan wanda zai kama musu. Sannan kuma muna addu'a, Ubangiji Allah ba mu damuna mai albarka. Allah gama hankalinmu baki ɗaya, 'yan ƙasar Nijar baki ɗaya.
A duk shekara in muka zo muka zama, abin da nake gaya muku, ƙasar mu addu'a take buƙata. Tana buƙatar addu'a. To kuma yanzu yau gashi mun zo ranar addu'a. Yanzu dai idan ya gwada mu addu'a da muke yi, Allah ya karɓa.
Magatakarda na ofishin gwamnan jihar Damagaram, wato Malam Haru Mamman, wanda ya kasance wajen wannan sabga, ya isar musu gaisuwar gwamnan jiha kuma da gaisuwar magabata ga baki ɗaya na ƙasar mu, a sahun gaba shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani.
Kenan mu yi addu'a, wannan yunkurin da suka yi Allah ya kama musu. Allah ya sa kuma wannan yunkurin zai ba mu dama lalle ƙasashen mu su samu 'yancin su na kansu, kuma su ci gajiyar arzikin da muke da akwai a ban ƙasa da ƙarƙashin ƙasa. Kenan shine yasa na ce muku wannan tsarin da kuka yi ya zo daidai da wannan yanayi sabo da muka shiga. Kenan sai mu wa Allah godiya, kuma mu yi ci gaba da addu'o'i kamar yadda kuka saba, kuma da sunan gwamnati da sunan shugabannu na wannan ƙasa, Le Général de Brigade Abdulrahman Tchiani da Prime Minister, ministan kuɗi Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda yau sun sadaukar da kansu bisa kan wannan kokowa. Kenan da sunansu muna muku godiya.
Masanar da kuwa ƙarshe an sake lumka addu'a daban-daban domin fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tabbatar mana da kwanciyar hankali, ya kawo kuma damuna mai albarka a cikin ƙasar nan tamu.
To madalla, masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka Hajiya Zula Hagambo za ta zo ɗauke da su bi labarai fula, amma a hali yanzu a madadin Alhaji Abakar Bizo da ya tsara su, ni kuma na gabatar nake fatan Allah mai kwami komi ya sake salam da alherinsa daga nan Télé Sahel. Asuba ta gari. Assalamu alaikum.